To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe. Kamar yadda muka sani, wannan shirin da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu. To kamar kullum a yau za mu duba akan wato maudu'inmu na yau shine darussa kuma da abubuwan da suka biyo bayan wannan zanga-zanga da aka shafe kwanaki 10 ana gudanarwa a faɗin Najeriya. Duk da cewa akwai jihohin da aka ruwaito ba su shiga wannan zanga-zanga ba, amma za mu bi tiryan-tiryan mu ga irin darussa da kuma irin wato abubuwan da suka biyo bayan wannan zanga-zanga na kwanaki 10. Tare da ni a cikin wannan shiri akwai wato matashin ɗan siyasa ne kuma wanda yake shugaban a gidauniyar nan ta Ɗan Galadiman Bebeji Foundation, kuma shugaban yaƙin neman zaɓe na wato Raɗa Dikko Jobe Grassroot na 2023, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau. Sannan kuma akwai shi Honorable Musa Mamman Kwantagora, wanda yake hadimi ne mai kula da shafin nan na wato Presidential Villa Update, sannan kuma shugaban matasa ne na APC na Arewa ta Tsakiya. To bari in fara maka barka da zuwa, Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla, sai kuma Honorable Musa Mamman Kwantagora, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai.
To madalla, to masu kallon mu, bakin kenan, kuma kun ji maudu'in da wato muka sanya a gaba. Bari in fara da kai Honorable Musa Mamman Kwantagora, kai ne mai kula da wannan shafi na fadar shugaban kasa wanda ke yada abubuwa da muhimman manufofi da gwamnatin nan take aiwatarwa, naɗawa da saukewa da tsare-tsare. Ya kuka kalli Sakamakon wannan zanga-zanga da aka yi na kwanaki 10, wanda matasa suka ga cewa ma har yanzu gwamnati, duk da shugaban ƙasa ya fito ya yi jawabi, amma kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Eh, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, mai yanda ya so a lokacin da ya so. Da farko dai, ba farin cikinmu ba ne tun farko zanga-zangan ma ta faru, saboda mun dubi manufofin zanga-zangan, saboda kowane zanga-zanga akan yi ta da manufa ne da wasu wane ne masu jagoran zanga-zangan. To wanga kuma sai ya kasance babu masu jagora, babu manufa.
Aya za a ce babu masu jagora?
Babu.
Babu sanannu dai waɗanda kuke ganin kamar fitattun mutane.
To ai mutum yau ne, misali ne, mutum na neman kanwa naka ko diyarka, to bai fito ya nuna kanshi ba, ai babu kenan.
To.
In ya fito ya nuna kanshi akwai, in ya yi ta bayan fage babu. Duk abin da za a yi shi bayan fage babu.
Amma ga matasa a shafukan sada zumunta sun nuna kansu suna cikin masu jagoranta wannan zanga-zanga da sauransu.
Sun nuna kansu, sun nuna kansu ba hanyar da ya kamata ba ne. Najeriya ce sace fa na kusan yare 300 da wani abu. Kuma Allah ya albarkaci ƙasan gada addinai, zan ce biyu, Kristan
Masu ƙarfi ko
masu ƙarfi, kuma Allah ya sa da Kristan da Musulunci ba a da bambancin addini. To ai ko duk in za a duba manufofi, sai a yi koyi da yanda Labour suka yi. Wasu sun ba da misalai da tsofaffin shugabanni ko kuma manyan 'yan siyasa da suka yi. A 2012 Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar ai sun tara mutane ne ga inda za a haɗu, suka nemi abinci da ruwa waɗanda za a yi jagora da manufansu, kuma su sun fito ne ba wai don ƙone-ƙone ba. To wanga kuma na lumana ne.
Ta lumana ce suka
Wanga kuma tun farko hasashe ya nuna da bincike duka ya nuna cewa ba na lumana ba ne. Sai muka yi ta kira akan a dakatar.
Kada a yi,
Shugaban ƙasa kuma ya jera sati guda, ya zauna da malamai, ya zauna da sarakuna, ya zauna da jami'an tsaro akai-akai domin a kawo sulhu. IG na police ya tabbatar in za a yi, masu yi su fito su nuna. Ba su fito sun nuna ba, sai suka fito suna ikirarin a basu Eagle Square. Eagle Square na ƙasa, ba fa na FCT ne kawai ba. Wuri ne da yau in za a yi taron Najeriya za a zo a yi, sai a ɗauki a ba waɗanda ba a san inda suka fito ba.
Shi yasa 'yan sanda suka yi ta jefa musu.
Dole a dole dole Nan ne wurin da duk taron da za a yi na ƙasa Najeriya ake a wurin. Misali ne, ko falon gidanka, sai ka bari kowa da ya zo ya ci abinci sai ya bar falon a duk yanda ya ga dama. Wani babban bako naka zai zo, ka san lokacin da zai zo? In ya zo ba zai shiga ƙuryan ɗakinka ba, nan inda za ka ajiye shi nan zai so ya gani da kyau. To sai aka ga bai dace a basu ba, tunda ba taro za su yi ba, sun ce zanga-zanga. Masu zanga-zanga kuma menene na tara mutane wuri a ce har kwana ɗaya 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 har 10? To mun ga ba niyya mai kyau ba ne, shi yasa aka dakatar. Amma kuma an yi, kuma an ga halin da muka tsinci kanmu
a sakamakon zanga-zangar.
Sakamakon zanga-zanga.
To Bari in je ga Honorable Shafi'u Yahuza. Kana ga kamar kai ma matashi ne, kuma kai ma dai dan jam'iyyar ta APC ne. Ya ka kalli zanga-zanga? Waɗannan darussa za a ce fitattu da aka samu ɓangaren gwamnati da su masu zanga-zanga?
To alhamdulillah, a wannan zanga-zanga da aka yi ta zo da darussa kala-kala. Ta zo da darussa kusan in ce biyu ko uku. Na farko dai, kafin zanga-zangar nan an ta kira cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, kada a yi zanga-zanga, a fito da wani abu sabo wanda ba wai zanga-zanga ba ne. Zanga-zanga ba solution ba ce. To amma dai kamar da Ba mafita ba ce.
Ba mafita ba ce.
Kamar da malamai suka gama wa'azin, suka gama ya ba da haƙuri, har aka zo ana suka malamai, su matasa da sauran su jagoran zanga-zanga wanda suka ɓoye kansu ba a san ko su waye ba in ma da su. A ƙarshe dai zanga-zanga an zo an yi ta, kuma su kansu wanda suka yi zanga-zanga sun san cewa in ka kasa zanga-zanga kashi 100, kashi 80 ba zanga-zanga aka yi ba, kawai an yi sace-sace aka yi.
Har kashi 80?
Gaskiya ina tabbatar maka an hito an yi, especially da munan arewa. Gaskiya ba wani zanga-zangar lumana, kuma zanga-zanga da suka fito Kwata-kwata kamar yadda shi kundin tsarin mulki ya ba su democratically, a demokuraɗiyya aka an yi da a yi zanga-zanga a nuna rashin amincewa da wani abu wanda gwamnati ke tafiya, ko a nuna son gwamnati wani sauyi. An yarda da wannan a demokuraɗiyya. To amma ina tabbatar maka, Malam Umar, hakika ba su bi wannan hanyar ba. Dan so da yawa ni a ranar farko na fito masa na sa na kuma na ga da suke yi, ana hitowa da abu ne kwalaye a rubuta abin da ake so. To amma su ba wanda a inda na gani ban ga wani hito kwalaye ba, sai dai katakai da kuma tayoyi suna suka sa a titi suna rihe.
A ɓangaren da ka
inda nake kenan, inda nake kamar nan zagayen Abuja, abin da ya shahi nan Suleja, Zuba da Maraba da Nyanya. Inda dai kamar Nyanya da Maraba, inda dai na je na zagaya a nan na ga yadda ake zanga-zangan nan, hakika ba ta yi wani abu da ya kama da zanga-zangar lumana ba. Zanga-zanga ce ta in an zo an ga ka zo wucewa ma kai dan kasa ne zo da mota, zaga ana jihon mai mota, da an ga jami'an tsaro, ƙarya kuke yi, ba ma yi, ba ma yi. To kaga zanga-zangar lumana ba a buƙatar ma ku fara cewa ba kwa yi. Abin da ake so ku rubuta abin da kuke so gwamnati ta yi muku ko kuke son shi a kwalaye kuna ɗaɗɗagawa, kuma ku taho a tsanaki ba tare da zagin wani ba ko wani abu ko ƙone ƙone. To amma tun daga farko suka kwana ƙone ƙone, yamma na yi suka fara jihon mutane, suka fara bugun mutane, suna ƙwace wayoyi, ana saran mutane. To kaga wannan ba zanga ta lumana ba, kuma an kama mutane a yi saboda an san cewa ba wai abin haramun ba ne a constitution, ba wai an ce an haramta ba, amma dai me za ta haifar? Kuma ta haifar da ɗan ƙaramin domin an kashe mutane sosai wanda baka tsammani har a wanda akwai wanda ma ba a sani ba.
To amma ai laifin jami'an tsaro ne wannan kuma za a ce kai tsaye.
Wani abun ba za ka ce laifin jami'an tsaro, kamar ni inda nake ta na gani, har ga Allah jami'an tsaro suke suna ba da haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri su wuce, ana ƙarya ne ba mai ana jefa su. To kaga wani abun sai fa an kai masu jiha a mota, an bugan masu mota, wurin za a hana su wuce. So da yawa ina tsaye na ga sun zo su wuce, aka sai da suka yi halbi sama suka wuce. To da abin ya ta'azzara ya kai wajen yamma, ana yi tun safe, tun ƙarfe 7 har zuwa yamma ƙarfe 3, dole aka fara ci masu zarafi, suka fara taɓa mutane, suka fara halbi, suna sa tear gas da sauransu. To kaga za mu ce a nan wurin zanga-zanga gaskiya ni dai a nawa hasashen a tawo fahimta ba ta yi riba ba, saboda abin da muka zo da shi, ko in ce su matasa suka nuna ma gwamnati cewa abin da suke so da abin da ko sauye da suke so a yi ba a zo da shi ba, kuma zanga-zanga ta zo za ta fi da rayukan wa'insu. To kaga abu ne wanda za mu ce zanga-zangan na hakikan ba ta yi riba.
Na'am, Kwantagora, maganar da shi Shafi'u yake yi, eh haka ne, masu zanga-zangan nan wasu matasa sun saba ka'ida. To amma kamar yadda Bature yake cewa ba za ka, you can never make abin nan use a wrong method to arrive abin nan, ko kuma two wrongs can never be a right. In su masu protest sun yi kuskure, bai kamata a ce gwamnati ita ma ta yi kuskure kuma ta mai da harbi ba. Me yasa za a ce wannan zanga-zanga ta ƙare da rasa rayuka na mutane da yawa kamar yadda muke gani?
Eh to, in an ce zanga-zanga ana nufin a fito a faɗi ra'ayi. To sai aka fito titi ake bi ai, ba shago ake shiga ba. Sai aka zo ana shiga shago, ana ɗaukan kayan mutane, ana fasa kayan da al'umma za su amfana. Akwai kallo biyu da nama wanga zanga-zanga da ya faru, saboda ya ƙona mini rai. Abin da ya kamata ya ɗauka duka Najeriya, me yasa ya faru a arewa? To akwai kira biyu da nake so in yi. Eto a ajiye zancen gwamnati, a zo zancen matasa. Matasa, mu bayyada ana amfani da mu ana kashe arewa. Domin Mu bayyana saboda ai ba tsofan da zaka gani ya fito dan shekara 70, dan shekara 50, ka gan shi a bakin hanya yana ƙone-ƙone ko yana fasa kayan mutane.
Kamar ya?
Matasa ne. To amma masu ba su wannan umarnin da shawara wasu ce can wa'inda suke ganin gwamnati ba su daɗaɗa masu ba. To ya kamata su kawo hanyar da za su gurɓata gwamnatin, ba ma gwamnatin kawai ba, su gurɓata arewa.
Ai wannan zargi ne kawai Da hannun waɗansu.
Ba zargi ba ne. To ai duk matashin da ya san abin da yake yi ba zai fita ba da umarnin wasu masu ba su shawara ba, har mutum ya ɗauki tutan wani ƙasa ya riƙa. Ka ce mini zargi, babu zargi, umarni ne daga wasu. Ka ɗauki tutan wani ƙasa Kana ƙona tutanka.
To ai ana ganin kamar akwai jahilci ne da rashin sani wanda ya haddasa daga tuta, ba wai an ɗaga ne da nufin cin amanar ƙasa ba ne.
A'a. An ƙona fa, na ƙasan aka ƙona, sai aka ɗaga na wani ƙasa.
To amma matakin da gwamnati ta ɗauka na cewa a bindige.
A'a, gwamnati bata ce a bindige ba.
To me ta ce?
Sun anshi motocin jami'an tsaro, sun ansa, suka hau sama. To jami'i ne.
Wannan ai a Zaria ne kawai ake samu ko da Kaduna.
Zaria, Kano, Kaduna, duk an yi. To wai jami'in tsaro ne da ke kare ka, wai kake zuwa kai da mai kare ka kake son ka anshe makamin da ke kare ka, sai ya bari.
Bayan inda aka samu hasarar rayuka.
Kai baka da training na wannan makamin. Kuma duk rashin rayukan da aka samu mafi yawa kora ne, sai mutane su fada jikin wani abu. Amma duk waɗanda kaga an halba bai wuce mutane biyu zuwa uku, kuma halbin ba da gangan ba ne, mistakenly ne. Saboda ko a kowane dokan force na Najeriya, duk wanda ya kashe wani da gangan, ba ɓarawo ba, ba mai laifi ba, to ko mai laifin ma sai ya je kotu, sannan za a yanke mashi hukuncin kisa. Jami'an tsaro ba su yi da gangan ba. So matasa sun yadda an yi amfani da su, an ƙara komawa baya, saboda ba za a gane an koma baya ba sai nan da wasu waɗanni kaɗan inda abubuwan nan suka faru. Saboda 'yan ƙauye da ke 'yan karkara da ke kawo abinci a siyar a kasuwa, kasuwanni, ba za su fa kawo ba saboda akwai fargaba. Saboda bindiga ne, yau ka nuna ma ɗan ƙauye bindiga, ɗan karkara bindiga, ko baka halba ba tsoron ka zai ji. Ina ga gaban shi aka halba, zai ɗauki lokaci. An koma baya ne. To matasa mu bayyana ana amfani da mu ana gurɓata arewa. Sannan shugabanninmu da masu hannu da marasa hannu dukansu a dawo a haɗa kai. Abin kunya ne a ce wai arewa na kukan yunwa. Ba a san mu da man fetur ba, da noma aka san mu. Da ana noma ba tractor, da hannu ake noma. To amma yanzu wai yanayi ya kawo arewa ke kukan yunwa. Jihohi kusan fiye da 10.
Ai rashin tsaro ake ganin ya kasara harkokin noma.
Ba ko ina ba ne ake da rashin tsaro, ba ko ina ba ne arewa. In an ce jihar Niger akwai rashin tsaro, ba gaba ɗaya jihar Niger ba ne ake da rashin tsaro. Za a samu local government biyu, uku, huɗu da ake kamar Katsina ne, ba duk gaba ɗaya ba ne, sai dai a ce yankin da take da albarkar noma nan ne ake da rashin tsaro ko. To me zai hana a dawo a haɗa kai a magance wanga matsala?
To ina so za mu kalli ɓangaren gwamnati, amma kafin nan, Shafi'u, ina so ka yi min magana a matsayinka na baya ga kasancewar ka ɗan siyasa kuma kai ɗan kasuwa ne. Kamar wani irin darasi 'yan kasuwa suka ɗauka a cikin wannan zanga-zanga, tunda mafi yawan hasarar nan da aka yi kamar akan ku 'yan kasuwa ta ƙare?
To ai darasi ne wanda yake kusan in ce babba. Na farko dai, ba wai kusan ba, kan 'yan kasuwa ta ƙare, manya da ƙanana. Na farko za a ga babban ɗan kasuwa yana da sto wuri, yana da ajiyar shi da shaguna, an fasa an kwashe mai kaya. Ƙaramin ɗan kasuwa wanda yake kamar tsuntsu, ranar da zai hita ranar ne zai samu abin da zai ci, an zo an hana shi ya hita, bai hita ba, kaga kusan shi ta shafa. To da haka ni gaskiyan magana darasin da za mu ce mun ɗauka darasi ne wanda yake abin da ya kamata a diba. Hakikan abin ya taɓa mutane sosai. Waɗanda suka yi asara su ne ma babban abubuwan da abun tausaya mawa. Ba su je ba, ba su gani ba, suna neman halal ɗinsu, kayan su ne na saidawa, amma an zo an buge shaguna, an ƙwace, an buge sto, an kwashe kaya an tafi, wai da zumma wai zanga-zanga ake yi. Me ya kawo ɗan zanga-zanga ma sakin hanya ko ya fita daga inda yake, ko ya je ya faɗa ma wani, ko kayan gwamnati ma ba a yarda ba ɗan zanga-zanga ya je wai ya taɓa ko ya buge, ka je ka kwashe. Kuma babban abin takaici, Malam Umar, wannan abin ya faru ne a arewa gaskiya.
Ya fi yawa da ko a arewa.
Fasa kaya da sata, ina tabbatar maka a Arewa ya sata.
Duk a arewa ya faru.
An yi zanga-zanga wurare da yawa, amma baka ji an ce an yi halbe-halbe ba, an kashe mutane ko wani abun ga, ko sun je sun samu raunuka. A arewa ne za ka ga mutane sun fito ma, wani kawai gani aka yi a hito ana ta ihu ana zage-zage, kawai shi ma ya ɗauko maɗare ya hito ya taho. Ba zanga-zanga aka yi ba, ba ko ba inda za ka gani sun zo sun ɗaga kwalaye nan da ake ɗaga na nuna abin da suke manufarsu, babu da yawa. Mafi yawanci kawai sun fito fashe-fashe ne da sace-sace.
To amma ban tari numfashinka ba, saboda kuna sane sarai jami'an tsaron nan ba su isa sun wadaci Najeriya ba, kuma za a yi wannan zanga-zanga. Shin ɗan kasuwa ma bai kamata ya ɗauki wani mataki na tsare dukiyarsa ba, sai ku bar wa gwamnati baki ɗaya?
Malam Umar, wani mataki ɗan kasuwa zai ɗauka? Mataki ɗaya ne, shine kawai ka rufe shagonka, ka bar wurin, ka koma ka saurari Allah. Kuma haka 'yan kasuwa suka yi. Wanda sito ne kake da shi, ston nan ma ba kasuwa ba ne ba, wani wuri ne can sito ɗin nan yake, amma an je an bi sito ɗin nan, an je an fashe an ɗauke. To ana tsammanin kamar yadda ka faɗa cewa jami'an tsaro ba su isa ƙasa ba. To idan a lokacin za a yi zanga-zanga kuma don an hito da su an ce su je su kare mutane, ai da nema kare mutane suka hito, to kai ina zaka je ka nemo jami'an tsaro za su je su rihe maka? Kai misali ni shago gare ni ma cikin unguwa, ina na ga inda zan je ko dan vigilante ba zan iya kira dan banga in ce ya zo tsare man shago, bai ma zowa. Don haka ni gaskiyar magana a nan wurin ya kamata dai mu 'yan arewa, kamar yadda shi Kwantagora ya magana, ya kamata gaskiya mu shiga taitayin mu, mu dawo cikin hayyacin mu gaskiya, especially mu matasa. Wallahi ba a hana a yi
Ka yadda wasu ne a bayan fage suke ingiza wannan wuta?
Kwarai kuwa, ai kamar yadda ya ce ana daga tutar Rasha, wanne dan Najeriya ne cikin masu zanga-zangar nan suke da ilimi da sanin cewa daga tutar wata ƙasa a wata ƙasa cin amana ƙasa ne ko dai cin mutuncin ƙasa ne? Ai haka su ba su sani ba, an kyara masu kuma suka zo suka riƙa daga tuta. In ka kula, rana ta farko ai ba daga da yawa ba, ta biyu an daga tutar nan ko ina ana dan faɗin abubuwa kaza kaza, wai shugaban Rasha ya hito ya abin ga. Ina ruwan Rasha da abin da ya shahi Najeriya? Ai ba dalili a riƙa zuwa ana daga. Kuma kamar yadda jami'an tsaro suka faɗa, in sojoji sun ce daga tutar wata ƙasa akan wata ƙasa cin amanar ƙasa ne. Kaman ka sake yancin wannan ƙasai, ka miƙa ma yancin, ka ɗauki yancin ta gaba ɗaya ka cokan ka miƙa ma wancan ƙasai ne fa.
To ai yunwa ce da aka ce galibi shi mai mayunwaci fusatacce ne a ko da yaushe, wannan matsaloli za su iya haddasa.
Eh, ƙwarai kuwa, mayunwaci fusatacce ne, amma ba mahaukaci ba ne, ko in ce bai kamata ya zama mahaukaci.
Haka ne.
Yawa, don haka ba dalili. Kaga kaman ka ɗauki gidanka, ka ɗauki ƙofar gidanka, ko ka ɗauki duk wani sirri na gidanka, ko abu ne mafi muhimmanci a gidanka, ka miƙa a gidan makwabcinka saboda gidanka akwai yunwa. Kaga ba shi ba ne ba. At least ma abin da ya kamata ka yi, in kaga gidan ya gagare ko ka kasa, ka nemi shawara ya za ka yi kai ma yunwan nan ta sake ka ko ya taimake ka abin gaba. Wai ka ce a'a gaba ɗaya zo shi ya zo ya jagoranci gidan naka ba.
Bari mu numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matasan 'yan siyasa ne duka daga jam'iyya mai ci ta APC, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau da kuma Honorable Musa Mamman Kwantagora. Yanzu lokaci ne da za mu dan numfasa kaɗan mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da matasan 'yan siyasa duka na jam'iyya mai ci ta APC, wato Honorable Yahuza Kyafau na jam'iyyar APC, sa'annan da kuma Honorable Musa Mamman Kwantagora, wanda yake hadimi fadar shugaban kasa na Presidential Update. To malamai, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa masu kallon.
To a kazalika akan ita wannan zanga-zanga, Kwantagora, mutane sun fito suna faɗin bukatunsu, yunwa ta yi yawa a ƙasa, galibi ma kiraye-kirayen akan a cire wannan, a dawo da tallafin mai da shugaban ƙasa ya cire, wanda wasu ke ganin shine ma ummul aba'isin abin da ya haddasa wannan zanga-zanga ɗin. Me yasa kake ganin shugaban ƙasa ba bai saurari wannan ba? Hasali ma a cikin jawabinsa bai taɓo maganan tallafin man nan ba kwata-kwata, wanda kuma in ba hakan aka yi ba, watakila nan gaba ba kwa fargaban a sake shiga irin wannan zanga-zangar?
Ba mu fargaban a sake shiga, in kuma Allah da ba za a shiga ba. Amma abu na farko shine 'yan Najeriya ya kamata su san da cewa, ko kuma a ƙara wayan masu da kai akan shekara 4 su da suka wuce, ba wai kuɗin Najeriya ake cire ake biyan subsidy ba, rance ake yi ake biyan subsidy.
Saboda ba kuɗin ne ko kuwa?
Rance, wada ba kuɗin, akwai kuɗin, amma rance dai ake yi. Gwamnatin da ta wuce ta ranta ne tana biya. To kuma abin da aka ranta ake biya, babu provision ɗin shi a cikin budget na 2023, babu.
A cikin kasafin kuɗi.
Babu. Don shugaban ƙasa da mai wucewa Muhammadu Buhari bai sa shi cikin kasafin budget na 2023 ba da zai wuce.
Eh, haka ne.
Saboda kaga abu lokaci ne da ya kamata
a ce an cire shi gaba.
An cire shi gaba ɗaya, an cire, amma sai a nemi hanyar da za a inganta rayuwar al'umma.
To amma hanyoyin suna wadatarwa, su ne abin da ya kamata.
Eto gwamnatin tarayya ta yi nata, saboda in ka duba constitutionally, 'yan majalisu suna da nasu aikin zantar da doka ko da gyara, sannan da in an yi mukamai su duba su ga suna representing al'ummansu ne. To gwamnoni kuma su ne ke da haƙƙi akan local government, akan jiha. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara masu kuɗi, kusan kowane jiha double ga yanayin population nata.
Yawanci adadin jama'a.
Yanayin adadin jama'a. In kamar Niger tana an san biliyan 3, an ƙara mata uku sama. To aka kawo maganan CNG buses. Ni a nawa ganin akwai jihohin da ba su bukatan CNG buses saboda wayewa bai kai wa'innan motocin su yi amfani a jihan ba. Amma gwamna, a matsayinka na gwamna, sai ka yi amfani da wannan kuɗin ka inganta rayuwar al'umma, saboda ba za a tambaye ka menene ka yi da shi dole ba, za kai ne za ka ba da breakdown akan abin da ka yi da shi. Kamar jihohin da Katsina da ake da matsalan rashin noma, to azanci ne gwamnati a nawa tunanin sai ta shigo da abinci. In za ta shigo da abinci, sai ta zauna da 'yan kasuwa. Duk wanda ke zauna yana gaya maka gwamnati ta sa price control, a doka babu shi, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Kowane jiha tana da kwanon da take awo a kowane jiha. So a ce wai gwamnatin tarayya a ce ta sa price control, ai bai dace ba. Kasan da ba 'yanci kenan in yau aka sa price control, watan an tauye 'yan kasuwa, an ci zarafinsu, an musguna masu. To gara a zo on a plain ground, yanayi yanda ake da matsaloli a Niger, Katsina, Kebbi daban ne. To gwamna su zauna da 'yan kasuwansu su kawo maslaha. To amma a'a, sai laifin duka yana akan shugaban ƙasa.
To za mu zo kan wannan. Shafi'u, na ji daɗi da Kwantagora ya taɓo batun Katsina. Zan so ka yi min magana musamman yadda yanzu aka je ana jifan juna da gwamnoni suna ƙoƙarin kare kansu, shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ya kare kansa. Wasu na ganin cewa an bar jaki ne an koma ana bugun taiki, matsalolin ma na gwamnoni ne ma ba na Shugaban ƙasa ba. Kai ya ka kalli wannan, kamar rijiya takan ba da guga ta riƙa hanawa?
Idan muka kalli wannan abun ta fuska biyu, kowa na da laihi, Malam Umar.
To.
Da shi kan shugaban ƙasa da su gwamnoni suna da laihi. Akwai abubuwan da ake implementing, ma'ana ake wannan ɗinsu daga nan tsakiya, gwamnati tsakiya, ko in ce Abuja, ko kuma wanda aka ba su gwamnoni su je su yi. Hakikan gaskiya akwai zarge-zarge da yawa akan su gwamnoni, akwai abubuwan da ya kamata su yi wanda hakikan ba sa yin shi. To amma dai abu ne wanda ya kamata a gaya musu da babban murya su dubi Allah, su ji tsoron Allah. Mutane suna cikin wani halin ha'ula'i, wanda kuma su ne suka ɗauki alkawali har da rantsuwar cewa za su taimaki al'umma, za su yi gaskiya, za su yi duk abin da za su yi na ganin cewa a lokacin Na ganin cewa ƙasa ta zanna lahiya, sun kare dukiyar al'umma, kuma har da walwala ma aka yi alkawari.
Sun ma faɗa a yaƙi lokutan yaƙi.
To kaga gaskiyan magana a nan wurin shine, har in dai shugaban ƙasa zai ɗauki haƙƙin jiha ya ba ya hannanta ma gwamna, ya je ya dibi mutanen ƙasar shi, kamar yadda shi Honorable Musa Kwantagora ya ba da shawara, yake magana cewa ba dole ba ne ba in aka ce yau a sai buses, wai ba dole ba ne ba kai can shi zaka saya dole, ai kuɗi dai aka ba da a saya, aka ce a saya. Kuma ba a ce wannan abu ba mandatory ne sai ka je ka saya, a'a, kana damar da zaka je ka sayo abinci, ko ka sayo kayan aikin noma, ko ka sayo na lafiya, ko ka sayo na ilimi ma, duka abin da kake jiha kake buƙata shi zaka je ka sayo. To a nan wurin shi gaskiyar lamari, ni kira zan yi a su kansu gwamnonin, ya kamata su ƙara diba mutanen jihohinsu, su taimake su. Shi ma shugaban ƙasa, diba da irin zanga-zanga da matasa suka yi, an yi zanga-zanga kuma an ba da haƙuri kada a yi, an zo an yi dole dole, amma ya kamata a ce an zo da wani abu, wani alkawali, ko ba na gaskiya ba ne, zai dan kwantar ma mutanen ƙasa da hankalinsu, jikinsu ya dawo jikinsu cewa a'a, shugaban ƙasa ya zo da wani ƙuduri wanda zai iya sauƙaƙa mu. To amma dai lokacin da ya bayani, gaskiya bayanin shi bai wani abu da ya sanyaya zukatan al'umma cewa ai shugaban ƙasa ya zo bayani, bari mu koma gida mu aje zanga-zanga mu bari. An ci gaba da zanga-zanga bayan bayanin shi. Gaskiya mun yi tsammanin zai yi bayani wanda ba irin wannan ba, duk da bayanan da ya gaskiya mun so su haka. Ya yi bayanai na gamsuwa na abin ga, amma dai mu a duk da muke mu 'yan jam'iyya ne, amma dai muna son jam'iyyar nan ta ɗore, muna son mutuncin jam'iyyar nan, muna son 'yan ƙasa da aka yi masa alƙawari lokacin yaƙin neman zaɓe wallahi su samu sauƙi, duba da ana cikin wannan masihu a ƙasar nan. To gaskiya muna son da tun daga shi shugaban ƙasa har zuwa gwamnonin su ji tsoron Allah, su taimaki al'umma, duk abin da za su yi, su yi, su taimaka al'umma su samu sauƙi. Shine da ya kawo na zanga-zanga da wani abu da kace na can da kuma hada daga tutar wata ƙasa da kiran wata ƙasa ta shigo, wanda wannan kusan haɗari ne.
Duk dai halin matsi ɗin ne yake.
Duk wannan halin matsin ya kawo shi, kamar yadda aka faɗa a baya, ai wanda ke jin yunwa kusan dama is a hungry man is an angry man, kuma angry man kusan da shi da mahaukaci bambancin su kaɗan ne. To don haka gaskiya abin da kiran mu a nan shine dai su dubi Allah, su dubi Annabi, su hito da duk tsare-tsaren da suke, mun sani suna ƙoƙari, amma su ƙara tsaya su tunani, su hito da sabon tsarin da zai taimaki al'umma. Kuma ba wai a zo a ce a za a yi kaza ba, a yi implementing, a yi abun nan take, dan take ake sanya wannan abun yanzu, ake son wannan taimakon yanzu.
Kwantagora, ɗazu ka fara ɗauko kyawawan tsare-tsare na musamman gwamnatin tarayya wanda kake ganin ma ba lallai a ce koyaushe kawai a riƙa jefa zargi da ƙorafi ga shugaban ƙasa ba. Idan ba a dawo da tallafin man ba, waɗannan hanyoyi da aka ɗauka za su wato kai mu ga haifar da ɗa mai ido?
To in dai an zauna an duk wanda ke da haƙƙi ya yi abin da ya kamata, za ta haifa. Saboda yanzu shugaban ƙasa ya zauna da NNPC, ya tabbatar masu Najeriya ya kamata mu ringa tace mai.
Ba shigo da shi daga
Ba shigowar, tunda muna da man, maimakon fitarwa muna da. Shekara 8 da suka wuce refinery na Port Harcourt yana aiki. To me ya kashe shi? Eh? So ya kamata a yi ƙoƙari. A NNPC sun yi alkawalin wata 3, nan da wata 3.
Shi na Fatakwal ɗin zai fara aiki.
Na Port Harcourt zai fara aiki. To amma yanzu a good development na batun maganan Dangote refinery.
Dangote.
To kaga ga na gwamnati, ga na ɗan kasuwa, sai kuma a samu wasu masu ƙarfi waɗanda za su siya man, suna da halin da za su je su sarrafa man su dawo da shi. In yau akwai competition a ƙasa, za a samu sauƙi.
Eh to amma inda gizo ke saƙan, litar mai za ta dawo ƙasa-ƙasa sosai.
Eh to maganar litan mai za ta dawo, bari in ɗan dawo in waiwayo baya.
Ta yadda
Abin da ya kawo tsadan mai, Ba a Najeriya kaɗai ba ne.
Eh, ba ai saboda dala ne ko?
Kamun ma dala.
Eh, to.
Russia ita ce zan ce cibiyan kasuwancin mai na duniya. Russia, Ukraine sun samu yaƙi.
Eh, ƙwarai.
Kamun Russia, Ukraine aka zo aka shiga hamadan COVID-19 wanda gaba ɗaya duniya ta tsaya cap.
Haka ne. Eh, ƙwarai.
Aka zo Russia ta zo, hanyar da ake wucewa na kai ɗanyen mai ya kulle. To in za ka yi bincike, gwamnati fa har yanzu akwai kasafin kuɗin da take badawa akan a rage tsadan mai. In ba haka ba, mai za mu siye ta 1,000 da wani abu ne.
Akan kowace lita.
Akan kowace lita. In ka bincika ga sauran ƙasashen Afirka, saboda ita mai sarrafa ta ake yi, ba wai abu ba ne da za ka noma ka iya siyarwa a yanda kake so ka siyar. Abu ne da za a sarrafa, kuma in za a sarrafa ta a sai da ita, za a sai da ita ne a kasuwan duniya. To gaba ɗaya duniya tana cikin wani mawuyacin hali ne a yanzu.
To amma ai an ce saboda faduwar darajar naira ne shi yasa ko Nijar da kake magana, in ka kwatanta da kuɗin su za ka ga yafi na Najeriya ƙarfi, da haka talaka bai wahalar da ɗan Najeriya ke yi.
Eh, to ai in yanzu ana so a samu sauƙin lamari, dole ne kowane wanda haƙƙin al'umma ke wuyan shi ya yi tsakani da Allah. 'Yan majalisu, in akwai inda constitution kuka ga bai dace ba, bai yi suiting talaka ba, haƙƙin ku ne ku yi amending constitution wanda talaka zai benefitin. Saboda a lokacin da aka yi creating constitution, an yi creating ne saboda a dawo da hankalin mutane akan demokradiyya, domin a bar mulkin soja. To yanzu dubi shekarun nan, yanzu kuma ci gaba ya zo, akwai wasu damammaki da 'yan siyasa suke da shi. Haƙƙin ku ne ku majalisa ku rage wa'annan damammakin. Yau in shugaban ƙasa ya rage a shi kan shi, yana wucewa, wani zai dawo da shi. Yau in su 'yan majalisu suka yanke salarinsu, wata mai zuwa za su iya cewa ba su yadda ba. Amma in yana cikin constitution, kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin dawo da local government autonomy, an riga an sa shi a kundin tsarin mulki, an dawo da shi. To haka kuma yanzu yana ƙoƙarin gyara constitution, a bashi goyon baya, a duba a ga cewa menene talaka ke buƙata, a dawo da shi a constitution. Sannan a dawo mu zama muna kishin ƙasa. Kishin ƙasa, ni da kai da kai duka mu yi kishin ƙasa. Akwai role ɗin da za ka yi playing, akwai role ɗin da zai play, akwai role ɗin da kowa zai play. To in za mu yi playing wannan role ɗin, za mu sami sauƙin lamari.
abubuwa za su
Ko yau mata da miji ne a gida, akwai lokacin jin daɗi, akwai lokacin wahala. To in lokacin wahala ya zo, gidan da za ka ga sun rufa, za ka ga kamar suna cikin farin ciki ne, cikin jin daɗi ne.
Sai an haɗa hannu.
A'a, ba jin daɗi ba.
Haɗin kai ne kawai.
Haɗin kai ne. Mu dawo mu yi haɗin kai. Allah fa ya riga ya haɗa Najeriya, ba abin da zai raba ta. Inda Najeriya ta rabu, za ta rabu, da ta rabu tuntuni, da tun kamun mu a haife mu da ta rabu. Amma Allah ya riga ya haɗa Najeriya. Mu yi hankurin bambancin ƙabilu. Ba a nuna bambancin addini a Najeriya fa, babu, ba amfani da bambancin addini.
A gwamnatance.
Amma ba gwamnati, har kasuwanci. Saboda yau in kai ɗan kasuwa ne, yau kana sana'ar lemu, in babu lemu arewa, sai ka shiga kudu ka siye.
Haka ne, sosai, sosai.
Haka yau in kana kasuwancin kayan kamfani da sauransu, akwai kayan da ake bugawa ba a Najeriya ba, a kudu ake zuwa. To a ajiye bambancin kabila ko kuma bambancin ra'ayi, a zo a zauna.
ko na
Ƙasan ga ƙasanmu ne, ba mu da ƙasan da ta wuce Najeriya. Yau ko fita kai ka je wani ƙasa, za ka dawo, ba za ka ansa ƙasan nan ba, Najeriya za ka ansa. Mu zama muna da kishin ƙasa.
To, Honorable Shafi'u, kana ga wannan alkawari da aka yi da gwamnati wajen ba kamfanin Dangote a ɗanyen mai zai yi aiki? Domin shakkar da mutane suke da shi kenan, wato faɗa wani lokaci ba cikawa ba ne. Kai ka gamsu cewa za a bi diddigin wannan abu kuma har wannan mafarki ya tabbata a Najeriya?
Oh, idan shi Dangote ai mutum ne dan kasuwa, ba ma'aikacin gwamnati ba, da kasuwancin shi ya dogara kuma baya wasa da shi. Ta haka in dai an zanna an yi rubutu har a takarda da kuma jami'an gwamnati cewa za a saida mashi mai, ba za a ba shi ɗan mai a naira, ni ina fata, ina cike da fatan zai yiwu. Domin aka yi haka, taimakon 'yan ƙasa ne, taimakon kowa da kowa ne.
Kamar yadda lokacin da abubuwa suka yi zahi, ai daga yana daga cikin abin da shi mai girma shugaban kasa ya samu hannu cewa ya yarda za a saida ma Dangote ɗanyen mai kuma a naira. To in dai wannan abin zai ci gaba, in dai ko da gaske ake yi, to muna son mu ga cewa an ci gaba da bashi ɗanyen mai, kuma ba wai a riƙa bashi gulu-gulu ba, a bashi ɗanyen man da idan yana buƙatan akalla lita miliyan 12 a rana, a riƙa bashi lita miliyan 5 ko lita 3. Don wannan za a kai wannan wurin, tunda me ya kawo ma abin da ya taso magana ɗanyen man, ai akwai wani abu a ɓoye har ya kawo shi hito ya magana ya kasa haƙuri. Don haka gaskiya muna kira ga ita gwamnatin tarayya, tunda ta yi alkawali, a fito a bashi man nan wadatacce wanda zai taimaki ƙasar shi. Dangote hakikan ɗan ƙasa ne na gari kuma ɗan kishin ƙasa ne. Ya zo ya gina gidan man, inda ya ga dama refinery shi ba Najeriya zai ba, sai ya je wata ƙasai ya ɗauki 'yan ƙasa aiki. Amma ya zo ya yi ta a ƙasar nan kuma ya ɗauki 'yan Najeriya aiki, kuma abin nan Najeriya zai tallafa. Kuma da ake cewa wai refinery za ta fara aiki wata 3 daga tun lokacin tsohon gwamnati
ake ta cewa.
Ta Kaduna da ta Warri da ta ce za su fara aiki, amma har yanzu sai dai a ce za a fara in the next few months. Har yanzu ba su ko suka fara aiki ko da
har yanzu few months din ba su
few months din ko da kashi 80 cikin 100 ba su fara ba. Mu gwamnatin nan gwamnatin mu ce, mu muka za a haka wata, kuma muna son ta, mu muna kishin ta, amma ba ma son mu ga tana tuntuɓe ko tana yin abin da ba daidai ba, domin muna son mu ɗaure. So muke APC ta mulki har shekara da shekaru, har ma mu mu gaji da siyasa yawan so su gada. To amma idan ana samun irin wannan tuntuɓe tuntuɓen, yau ana wancan kuskuren da PDP ta ɗan kaɗan ne ta yi, ta zo ta samu abin aka ƙita, aka kore ta, muka zo. Don haka mu gaskiya dole za mu riƙa ɗan faɗin gaskiya wani ɓangaren domin a gyara, saboda gyaran ƙasa ne kuma gyaran al'umma ne, taimaka ma al'umma ne. Akwai wani wuri inda ake yin kuskure kuma dole a zo a faɗe shi gaskiya, dan ba za mu ga kuskure ba mai shiru saboda kan mai laifi ko muna cikin gwamnati. Wannan ba shi ba ne adalci mu mutane da wanda kake jagoranta.
Gaskiya ne. A mu ɗau zagayen ƙarshe saboda na ga lokaci ya fara hararen mu. Kwantagora, wannan gyaran kundin tsarin mulki ɗin, wasu na ganin cewa Najeriya ba ta buƙatan wani sauyin kundin tsari, kawai dai shugabanci na gari ake buƙata. A cikin wannan ƙudurori da wannan ƙungiya ta gabatar wa shugaban ƙasa, har da haɗe majalisun nan guda biyu ta koma majalisa ɗaya, a rushe majalisun jihohi da sauransu, irin waɗannan su ne da ƙirƙiro shiyoyi na waɗanda da aka rusa, region region na da, wannan su ne gyaran da za su kai Najeriya ga gaci?
Eto, in an ce gyaran kundin tsarin mulki, ana nufi ne akwai, kamar yadda na gaya maka da farko, akwai wurare da ya kamata a taɓa a gyara, inda ya kamata a inganta a inganta. In ka duba, shugaban ƙasa ya ƙirƙiro wurare commission commission, kowane yanki ta samu commission nata. Ba wai an ba ta 'yanci ba ne gaba ɗaya, a'a, kowane yanki tana da matsalan da take facing.
Wanda ba irin na wancan gefen
ba. Sai a zauna gaba ɗaya. Kaga an yi na North West, ana kan na North Central za a kaddamar. To an kaddamar, yanda North West suke da matsaloli ba haka North Central take ba. To North Central sai su zauna nasu su yi magance yadda za su yi nasu matsala. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba batun akan regional government yake ba. We are in a democracy system of gwamnati, kuma ba za ta taba canzuwa ba saboda idon kowa ya waye. Yau in ka ce a yi abin da ya kamata, abin da ya kamata da constitution ake amfani, saboda constitution ta ba da dama gwamna zai yi shekara 4, shugaban ƙasa zai yi shekara 4. To in ka ce a'a, a yi abin da ya kamata a babbatun constitution, to gwamna in yana aikin da ya kamata sai ya ce zai ci gaba da zarcewa. In ka ce a bar batun constitution a yi abin da ya kamata, don ba za a ce duka gwamnonin ba na gari ba, ba za a ce duka na banza ba ne, amma a constitution tana son gyara. Ai shugaban kasa ba wai gaba ɗaya ne Najeriya za a rugugunta akan ai constitution ba. Akwai wa'inda constitution ya rataya a kansu. Shugaban kasa zai faɗi inda gyara yake, 'yan majalisu sai su ce eh, nan yayi, a'a bai yi ba, sai su mayar mashi, sai a duba. Haka ake yi. Ba abu ba ne da za a ce mulkin kama karya ake da za a ce eh dole. Da gwamnoni ba su yarda da local government autonomy ba, shugaban kasa sai da ya je kotu da hujjojin shi da ya ga ya dace.
Kuma ya samu nasara.
Da ya ci a kotu, ya kai majalisa, suka duba suka ga ya kamata, aka sa. Sai da majalisa ta tabbatar ta amince, sai shugaban kasa ya kai ya sa hannu.
'Yan Najeriya su san ba mulkin kama karya ake yi ba, na 'yanci ne. Kuma kowane jiha suna da sanata guda uku, suna da 'yan majalisu bakwai, takwas, fiye har wasu fiye da 10 ga yanayin har sha Har 20.
20.
So haƙƙi ne na wa'innan 'yan majalisu. Yau ana cikin yunwa, to maimakon an ba da constituency allowance na nan, ku yi amfani da shi a siyo abinci ko kuma a siyo kayan noma. In damuna ya wuce, a koma noman rani yadda iyayenmu da kakanni suke yi. Najeriya, Allah ya riga albarkace mu.
Honorable Shafi'u, a ƙarshe, wannan kiraye-kirayen sauya kundin tsarin mulki, wasu masu ra'ayi suna ta magana cewa da za a buƙaci ra'ayin 'yan Najeriya, to da su sun faɗi cewa a cire kariyan nan da ake ba shugabanni, watakila ƙarfin shugabanni ya yi yawa, ya zama shugaban ƙasa da gwamna zai iya zuwa kotu lokacin da ake tuhumarsa kamar yadda ake a ƙasashen da suka ci gaba. Kana goyon bayan irin wannan ra'ayi?
Idan aka yi maganan cire kariya wa shugaban ƙasa ko gwamnoni, abu ne wanda kamin a sanya shi su sun zanna sun ga cewa shin dan menene ma aka sanya shi. Na farko, shi shugaban ƙasa kusan mu ce shi ɗan aikin ƙasa ne, aiki yake ma ƙasar shi. Yau in aka ce shugaban ƙasa akwai inda ya kamata ya je kwamishin ɗin, yau zai je wuri kaza, yau zai je, amma yana da kes kuma da zai ansa a kotu. To dan Allah, wane ne shugaban ƙasa zai yi? Ga kotu na da ƙarfi, dole ka je kotu. Ba za ka ce a'a, yau kana da wani abu mai mahimmanci wanda za a taimaki al'umma, a'a, ka tafi baka zuwa kotu, ka rena kotu kenan. Amma idan aka ce shugaban ƙasa ya zai har ya gama mulkin shi, kotu ba za ta kira shi ba ya je ansa wani bahasi saboda ya yi wani laifi.
Sai bayan ya gama.
Yau ni sai in ga gaskiya a ban masu wannan Kariya, saboda kariya ba wai su kaɗai ta yi covering ba, ta yi covering aikin 'yan ƙasa da sauransu.
kariya ɗin.
To sai dai suna amfani da shi ita wannan kariya suna wuce gona da iri. To amma dai abin da yake buƙata, tunda muna da kotu, muna da code of conduct, duk sadda mutum ya taka doka bayan ya saka, shi ma ana da damar da za a taka shi duk yadda ya dace, daidai yadda ya taka doka shi ma a taka shi. Daga nan wanda yake zai zo daga baya shi ma zai zama mashi aya. Wannan shine ne gaskiya a nawa ra'ayin, a ban masa kare su, su ci gaba da yi ma 'yan ƙasa
To wasu na ganin idan za a bar wannan kariya, su ma shugabannin ƙananan hukumomi da Kwantagora yake magana an dawo musu da wannan cin 'yancin gashin kai, su ma sai a sa musu rigar.
Eh, a ni na ganin nan a ba dalili a dawo ma a bawa kai, ba wai shiga ƙaramin ƙarfi ko sanata ko rep, ba dalili a ce an ba su wani kariya ko immunity, babu, babu.
Kariya.
Ai in dai ta tsaya a gwamna, shugaban kasa, a barta haka nan kawai. Idan mutum ya saka kuma ya fuskanci abin da ya, amma magana yau a ce an ɗauki kariya an ba ciyaman alaji, to kenan da shi kenan sai abin da ya gama.
To.
Dan haka gaskiya ni bana goyon bayan ka ba wani kariya bayan gwamna da shugaban kasa. Duk wanda zai mulki ya zo ya mulkin shi bakin abin da ya yi, in yayi ya gani nan take, kuma kotu tana da damar ta kira shi a hukunta shi, ko wane ne.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da kuka bamu. A lokacin ya mana halinsa kamar yadda aka saba, sai kuma wani jikon. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu gintse shirin sakamakon kurewar lokaci. Da fatan kun bibiyi shirin tun daga farko har zuwa yanzu kuma kun ji daɗin kasancewa da mu. To a madadin su baƙin namu, wato mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a 2023 da ya gabata, kuma shugaban matasa na APC na Arewa ta Tsakiya, wato Honorable Musa Mamman Kwantagora, sai kuma shi Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, shi ma tsohon wato shugaban masu rinjaye ne na majalisar a ƙaramar hukumar Kusada a jihar Katsina, kuma jigo a cikin ita wannan jam'iyya ta APC a Katsina da ma tarayya ɗin baki ɗaya. A madadin su da kuma Mr. Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, da kuma Mr. Suleiman Hassan, yayin da Mr. Jackson ya sada ni da ku, a madadin su duka, ni Umar Yan Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wani lafiya. Wassalam.